Ina tabbatar ma da cewa ni ƙaramin hukumar da na hito, gwamnatin APC ba ta iya cin ƙaramar hukumar Kusada, domin ko shi shugaban ƙaramar hukumar da yake kai yanzu bai iya cin akwatin zaɓen shi ba a zaɓen da ya gabata. Kuma ina baka tabbacin cewa in za a shekara ana irin wannan, in dai aka za a tahi, gwamnatin APC ba za ta iya ciyo ita ƙaramar hukumar ba, saboda al'umma suna nan da matsatsalinsu da yawa, kuma an ɓata masu, ana masu mulkin kama karya, ana ganin kamar mulkin sarauta ake yi, an mai da mutane kamar wasu bayi, ba a ana ganin kamar alfarma ake musu, which is ba haka ba ne. Haƙƙin su ne a hannun mutane, su ya kamata a sauke nauyin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Umar Nasir Baranya, a tsohon mataimaki na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Kusada a kafafen yaɗa labarai. Abin da ke tafe da ni, na ɗan zo in bayyana wasu al'amura da suke faruwa a cikin jam'iyyar mu ta APC mai albarka, ko in isar da saƙona ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, PhD CON, a kan cewa ya kamata ya daina biye ma waɗannan shugabannin ƙananan hukumomin da aka ba mu kujerun je kana yi ka, waɗanda suke gaya mishi cewa ƙananan hukumomin su babu matsala. A nan nake ganin cewa ya dace mai girma gwamna ya roƙi alfarmarsu da su kawo mishi result ɗinsu na akwatunan zaɓen su a zaɓen da ya wuce, zaɓen 2023, don ya gane cewa shin nauyinsu ma ya kai suna iya cin rumfunan zaɓen su, ba wai su zo su ce mishi yanzu ƙananan hukumomin su babu matsala ba. Wannan abubuwan da na faɗa, ina da tabbacin cewa babu wani, musamman inda na hito, babu wani shugaban ƙaramin hukuma da zai iya kawo mai girman gwamna ƙaramin hukumar shi inda aka ta yi a haka, domin kuwa al'umma sun fara shiga wani hali, suna neman ya za a yi su samu mafita. So ina ganin bisa ayyukan da mai girma gwamna yake yi, ya kamata ya ringa waiwayawa, yana bibiyar al'amuran da ke tafiya a ƙananan hukumomi, ba ya ringa ba shugabannin ƙananan hukumomi kuɗaɗe ba, suna zuwa suna ƙara aure, suna sayan gidaje, suna tara mutane, suna ba wa matasa 'yan kuɗaɗe su zo su ta ƙarya a media, wanda shi a zaɓe ba a media ake yin shi ba, grassroots ake magana. Ana amfani da kafafen yaɗa labarai ne wajen isar da sakonnin ƙarya, wanda idan da za a bibiya inda aka ce ma a rubuta an yi wannan aikin, za ka je ka samu kashi 60 cikin 100 wannan ayyukan babu su, ayyukan bogi ne, maimaita su ake yi. In an ce an yi wancan yau, gobe ma za ka samu shi za a ƙara maimaitawa. Shugabannin ƙananan hukumomi suna almubazzaranci da kuɗaɗen al'umma, kuma suna ganin kamar al'umma ne suke, kamar suna ganin kamar alfarma suke ma al'umma, which is hakkin al'umma ne a kansu, dole ne su sauke shi, domin shi shugabanci kamar nauyi ne da Allah yake ɗora wa mutum, wanda in ma bai sauke shi ba, Allah subhanahu wataala zai tambaye shi ranar gobe kiyama a yadda ya shugabanci al'umma da kuma yadda ya sauke nauyinsu. Wannan kuɗaɗen da ke hannunsu, ya kamata su sani cewa ba kuɗinsu ba ne, ba kuɗin yan uwansu ba ne, ba kuɗin iyalansu ba ne, kuɗin al'ummar da suke shugabanta ne. So ya kamata su yi ma mutanen yankin da suke shugabanta ayyukan da duniya za ta gani ta shaida cewa shugabannin ƙananan hukumomi suna receiving wasu kuɗaɗe, wanda a turanci ake ce ma autonomy, wanda kuma suna amfani da kuɗaɗen wajen almubazzaranci da taimaka ma 'yan uwansu, sai musu motoci, su yi musu aure da sauran abubuwa wanda ba shi ne aikin da ke gabansu ba. Ai abun a bayyane yake, babu wata ƙaramar hukuma da ba a iya zuwa a bincika. Abin da na faɗa, ban ce ba aiki kwata-kwata ba, amma ina so in tabbatar ma da cewa kashi 60 cikin 100 na ayyukan da shugabannin ƙananan hukumomi ke wallafawa a kafafen yaɗa labarai ba gaskiya ba ne, ƙarya ta yawa a ciki. Suna amfani da wata dama wajen nuna mai girma gwamna cewa babu matsala, amma ina tabbatar ma da cewa ni ƙaramin hukumar da na hito, gwamnatin APC ba ta iya cin ƙaramin hukumar Kusada, domin ko shi shugaban ƙaramin hukumar da yake kai yanzu bai iya cin akwatin zaɓen shi ba a zaɓen da ya gabata. Kuma ina baka tabbacin cewa in za a shekara ana irin wannan, in dai aka za a tahi, gwamnatin APC ba za ta iya ciyo ita ƙaramin hukumar ba, saboda al'umma suna nan da matsatsalinsu da yawa, kuma an ɓata masu, ana masu mulkin kama karya, ana ganin kamar mulkin sarauta ake yi, an mai da mutane kamar wasu bayi, ba a ana ganin kamar alfarma ake musu, which is ba haka ba ne. Haƙƙin su ne a hannun mutane, su ya kamata a sauke nauyin su. Ni abin da nake so in ba mai girma gwamna shawara shine ya zo ya yi grassroots mobilization na mutane, su je su bincika mishi, haɗa wani kwamiti da za su yi mishi bincike don ya samu ƙwarin gwiwar cewa al'umma suna tare da shi 100%, domin yana yin ayyukan da ya kamata a yaba mishi. Amma wa'annan mutanen, ina tabbatar maka da cewa ya ba su aikin da ba su iya yin shi, ba shi kuma suke yi ba, sai faɗin labarin cewa za su kawo ƙananan hukumominsu ko ƙananan hukumominsu babu adawa. Ina tabbatar ma da cewa talaka shi ke zaɓe, kuma talaka na fama Yana cikin wani yanayi da ya kamata ita gwamnatin ta duba wannan yanayin da suke ciki domin a ba su taimako don a kula da su, kada he lokacin amfanin su ya zo su kuma bijire. Shi mai girma gwamnati da abubuwan da ya ga cewa kamar ya rasa ina aka haihu a ragaya. So ina ba shi tabbacin cewa waɗannan shugabannin ƙananan hukumomin da ya ba mu kujerun da in zaɓe za a yi, kashi 60 cikinsu ba su iya cin kujerun ko kansila na mazaɓa, balle a yi magana shugaban ƙaramin hukuma. Don dai ba zaɓe ake yi ba, kusan ba da ake yi. Ko in yamurin inu ka ɗauko ka bashi, ka ce ka bashi takara lokacin zaɓen ƙaramin hukuma, za ka ga shi zai ci. Eh, ba wa'adina ne ba, na yi murabus ne ganin yadda ake shugabanta al'umma babu gaskiya a ciki, a ƙarya da yaudara ta yi yawa a ciki, alƙawura wanda ba a iya cikawa sun cika zuciyoyin shugabanni, abubuwa wanda ba su lissafuwa suna nan da baibaye. Wannan dalilin ya ga cewa bai kamata in ci gaba da serving a matsayin mai taimaka ma shugaban ƙaramin hukuma ba wajen yaɗa ƙarya ko faɗin abin da ba shi ba, wuce hakan zai sa ban da abin da zan faɗi ranar gobe kiyama cewa abin da na rubuta zan kare kaina. Wannan dalilin yasa na ga cewa ya dace in aje wannan kujerai domin al'umma su san cewa ba ni cikin mutanen da ake wannan almundahanar da su, kuma ba na goyon bayan shi wannan abubuwan da ake yi. Ina kuma ƙara kira ga musamman shi tsohon mai gidana a shugaban ƙaramar hukumar Kusada, Malam Sani Aminu Ɗan Gamau, da ya ji tsoron Allah, ya tuna cewa akwai wata rayuwa bayan duniya, ba iya duniya kaɗai ba ne. A shi shugabanci Allah ne yake ba mutum, kuma Allah zai tambaye shi ranar gobe kiyama yadda ya shugabanci ƙaramar hukumar Kusada. Kuma ya tuna cewa akwai wanda sun shugabanci ƙaramar hukumar yanzu haka suna nan under control ɗin shi. So shi ma fa ya san cewa wata rana zai zauna ƙarƙashin wani, wani ya shugabanci ƙaramar hukumar, kuma abin da ya yi shi zai bi shi daga baya. So ya daina yi wa mutane alƙawuran da ya san cewa ba zai iya cika su ba, domin babu amfani ka yi alƙawarin abin da baka iya yi. Haƙƙin al'umma ne hannunka, in babu shi ka gaya musu babu, in an samu za a yi musu. Wannan shine roƙona gare shi, kuma ina fatan zai duba wannan roƙon. Roƙona ga al'umma ko saƙona a taƙaice shine al'umma su ci gaba da haƙuri, su ci gaba da mara ma ita jam'iyyar mu ta APC mai albarka baya ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Malam Dikko Umaru Radda PhD CON, domin samun nasara a kakar zaɓe mai zuwa ta 2027. Amma ina tabbatar ma mai girma gwamna cewa akwai matsala a ƙasa, ya kamata ya duba. Akwai matsaltsalu wanda ba su lissafuwa, wanda ba su na zo in zayyana nan gurin ba, amma dai ina mishi highlighting cewa akwai wannan matsaltsalun a ƙasa, ya kamata ya yi kwamitin da za su bincika mishi don tabbatar da wannan labarin da nake faɗa.